Na'am. Za mu ɗora da Riyadul Ulfati wal Mahabba fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja. In ba ku manta ba, muna cikin fasali na 9, shine zance da ainihin yin hira da tattaunawa tare da mai gidanki, wannan yana daga haƙƙinsa. Inda ya ce akwai mabahasi aƙalla guda huɗu, mun yi bahasi mabahasi na farko a ciki, za mu tashi mabahasi na biyu, shine ijtinabul jidali wa kasratul lawmi. Mabahasi na biyu, malam ya ce a ƙarƙashin fasali na taran nan, in kuna tattaunawa da mai gidanki, kuna shira da mai gidanki, ki kiyayi musu da jayayya, ki kiyayi yawan zargi, kasratul laumi, yawan ƙorafi, yawan zargi. An gane, ba daidai ba ne ya mace ta, an gane, tana magana da mai gidanta ta musu kullum. Ijtinabul jidali, nisantar musu da jayayya. Ba a yin jayayya da masoyi, ba a jayayya da mai gida wanda yake sama da ke. Wa kasratul laumin, da yawan aibi, aibata shi, da yawan fada, da yawan korafi. Allawmu, aibata shi ko yi mafada, a ba yau mai gida fada. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Kyakkyawan aiki da mummunan aiki ai ba su taba zama daidai ba. Idfa billati iya ahsanu, amma ka rinka ijewa da abin da shine yafi kyau yayin da aka bata maka rai. Jama'a, ga wata ƙa'ida da Allah ya ba mu, idan za ku zauna da ke da kowaye ma, ba ma mai gidanki ba, duk mutumin da ya munana ma kai kuma kyautata masa, shine idfa billati hiya ahsanu. Daman da aiki da mummunan aiki da ainihin kyakkyawan aiki ba ɗaya ba ne, da kyakkyawar magana da mummunar magana ba ɗaya ba ne. Sai Allah ya ce duk wanda ya maka mummuna, kai rama, ije wannan aiki mummuna da ya yi ma da kyakkyawa. Duk wanda ya faɗa miki mummunar kalma, rama masa billati hiya ahsan, da kyakkyawar magana. Ba ma da kyakkyawa Allah ya ce ba, kirama masa da abin da ya fi kyau. A aiki ne, wani alheri mutum ya yi miki na sharri, ya aikata miki wani mummuna, ke saka da abin da ya fi komai kyau. Magana ce ya faɗa mummuna, to kai kuma rama masa da maganar da ta fi kowace kyau. Wannan sirrin, ji Ubangiji ya ce, fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun, duk wanda kake mar haka, to yayin da aka ce tsakaninka da tsakaninsa akwai kiyayya, to ka annahu waliyun hamimun, wallahi kiyayyan ne ta tafi, sai ya dawo shine mai ƙaunar ka ƙauna ta ƙarshe, kuma hamimun, sai ya dawo ya zama hamiminka, sai ya dawo ya zama hamiminki, ma'ana mai kare ka, mai kare ki. Duk wanda zai gaya miki bakar magana, ki gaya mata kyakkyawar magana. An gane, ta gaya miki bakar magana, ki gaya mata kyakkyawar magana, kuka ci gaba haka a rayuwa, wallahi sai ta dawo ta zama masoyiyarki, sai ta dawo ta zama hamimiyarki, ma'ana mai kare ki, sai ta mutu a kanki, shine hamimi. In ta ji an taba ki, wallahi sai ta yi rigima. Wanda kuma da gaba take da ke, ta narka miki ashar, sai ki ce gafarallahu laki, Allah ya gafarta miki. Haka ba koya mana. Ta ƙara mulmulo wata ashar ɗin, ta linka, ce Ubangiji Allah ya gafarta wa iyayenki. Ta ƙara mulmulo wata ashar ɗin, ta linka miki, Allah ya shigar da ke aljannar firdausu. Wallahi daga baya ta zo ta rungume ki, Allah sai ta rungume ki, wallahi sai ta rungume ki. To wannan shine tsari da Allah ya yi mana. An gane ko? Shine ma'anar wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Kyakkyawan aiki da mummunan aiki ba sa haɗuwa waje guda, ba dai ba ne ba. Amma idfa billati hiya ahsanu, yayin da aka zo ma da mummuna, kai rama da kyakkyawa, da abin da yafi kyau. Allah ya ce fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatu, to wanda duk kake mar haka, idan akwai gaba tsakaninka da kai da shi, to ka annahu waliyun hamimun, wallahi sai ya dawo ya zama masoyinka, sai ya dawo ya zama hamiminka, ai ma'ana mai kare ka a duk inda ya zauna. Ayyatu az-zawjatul mu'minatu, ya ke mata aure mumina, inna min al-hikmati, yana daga hikima, an tajtanabi aljidala, lallai ki nisanci musu, wal mira'a, da jayayya, ma zaujiki, tare da mai gidanki. Wa an tataruki, kibar kasaratan laumi, yawan fada, yawan aibatawa, wal mu'atabati, da korafi. Ki kiyayi korafi, ki kiyayi yawan fada. Komai ki ce sai mai gidanki fada, mai gida kai ne, ai kai mun kaza, ai kai ne kai kaza, kai ne kai kaza. To fa innaha, yawan zargi, yawan fada, Yawan aibata shi, yawan ƙorafi, tukaddiru safawal ishirati, kin ji ko? Yana lalata, an gane, wato zamantakewa mai kyau, yana tafiyar da zamantakewa mai kyau. Kuna zamantakewa mai kyau, to in dai za ki rinka yawan ƙorafi, haka shi ma ɗin in dai zai rinka yawan ƙorafi, duk abin da aka mai kyau ba zai kawar da fuska ba. An gane ko? Idza zahaba al-itabu, suka ce fa laysa wuddun wa yabqal wuddu ma baqil itabu. Matakar za ki rinka yawan ƙorafi, to soyayya za ta tafi. Wa tad'ufu al-mawadda, malam ya ce yawan ƙorafi da yawan ainihin faɗin aibi yana raunana ƙauna. Wata zara'un nufura, yana haifar da gaba. An gane, badalar rahama, maimakon tausayi sai ya haifar da rashin tausayi. Kullum ke a cikin faɗa, kullum a cikin ƙorafi, kullum ke zan miki ba ki da haƙuri, ko kuma kai kullum a cikin ƙorafi, gaskiya yana sa matarka ta nisance ka, ke ma yana sa mai gidanki ya nisance ki. An gane, saboda yawan ƙorafin nan sai ya ji gaba ɗaya kin fita daga ransa. Ke ba afuwa, ke ba rangwame, duk abin da aka yi kin furta, sai kin ce mai gida kai man kaza fa, ni fa ba na son kaza, mai gida. Wannan abin tazra'un nufura, yana shuka, shine yana haifar da gaba. Badalar rahama, maimakon tausayi. Walami ki sani annal baita, gidan da allazi yuksiru fihi aljidalu, gidan da musu yake yawaita a gidan, sara'ana ma yahabu fihi nurul ulfati, malam da gaggawa hasken shakuwa da hasken soyayya yake mutuwa da gaggawa. Malam, duk gidan da ake yawan musu, komai ya faɗa sai kin yi musu. Ai ni mai gida gani ne kamata ya kaza, je kiki kaza, ai ko da za ka bari, ai kaza, ai kaza, sai kaza, ai ko kai komai sai kin musu, komai sai kin musu. To yawan musu, duk gidan da ake yawan musu, an gane, ya ce hasken soyayya ne yake mutuwa. Wata ghibu anhu sakinatu, nutsuwa, an gane, ɓuya take a wannan gidan. Gaba ɗaya zai daina ƙaunarki ne, ke ma gaba ɗaya kai ma za ta daina son ka ne. Walaƙad raggaba nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu fi tarkil mira'i, wajen barin musu, hatta walau kana almar'u muhiqqan, hatta idan mutum ma yana da gaskiya, fi hujjatihi, ko da mutum shine mai gaskiya a hujjarsa. Annabi ya gaya mana akwai falala mai yawa idan mutum yana barin musu tare da yana da gaskiya. Ballantana mai gidanki ya faɗa abu, kada ya musu, kin faɗa sai ya ja, kuma kin tabbatar kina kan gaskiya. Idan kika bari, idan ka bari, annabi ya faɗi falala mai yawa akan wanda yake barin musu, kada ya ja a yi ta musu, dan shi musu yana haifar da gaba. To yana haifar duk wanda ya bar musu, ko da kuwa kafi gaskiya, kar ka ce ai wallahi ba zan taɓa bari ba mutuƙar na da gaskiya. Akwai masu irin wannan, wallahi ba zan taɓa gyare ba mutuƙar na da gaskiya. Annabi ya gaya ma ba akwai falala an ka bari, kamar yadda za mu ji. Lima yajruhu aljidalu, malam ya ce saboda jayayya tana jawo min adrarin, na cututtuka, aibi, alal qulubin, ga zukata, dan tana haifar da kiyayya a cikin zukata. Wa ma yusabbibuhu, saboda abin da jayayya take sabbabawa, min jafawatin, na gaba, fin nufusin, a cikin rai. Walau kana fi zahiri min babi bayanil haqqi, ko da a zahiri kuwa yana daga babin bayyanar da gaskiya ne. Kai ko da gaskiya ne, dan a zahiri wani sa'in ya halatta a kwama musu dan a fito da gaskiya, an gane. Amma wannan idan ga malamai ne, malaman da suke ja ga irin waɗanda sun kaucewa Allah, to wannan ya halatta a ja da su a yi musun, amma musun an ce musu mai tsafta wanda zai fito da gaskiya a ƙure, an gane, wanda yake ɓatacce, wannan ya halatta, an gane. To ko da gaskiyan ne, in kina yi da mai gidanki kika tabbatar kin fi shi gaskiya, kar ki ce sai kin ci gaba da yin musun da shi saboda ai ni na tabbatar ina kan gaskiya. Fa idza kana hadha fi umumin nasi, idan aka ce a bar musu a gaba ɗayan mutane ma, to fa kaifa fil hayati zawjiyya? Malam yake cewa yaya kuma rayuwa aure? Wannan fa muna magana ne a rayuwa gaba ɗaya ma. Annabi yana zaburar da mu akwai falala a wajen burin yin musu tare da cewa ko kana da gaskiya, in ji annabi. To yaya kuma ga mai gidanki ko a rayuwar aure, allati taqumu ala sakina war rahma, wanda ita rayuwa aure ana kafa ta ne akan ainihin nutsuwa da kuma tausayi. Shi kuma musu yana tafiyar da nutsuwa, musu yana tafiyar da tausayi. Dan duk wanda za ku rinka kwama musu da shi, sai ka ji baka tausayinsa, sai ka ji baka ainihin wato babu nutsuwa a cikin musu.
Fa an Abi Umamata, ga hadisin da yake nuna mana falala da Annabi ya zaburar da mu akan mu bar musu ko da muna kan gaskiya kuwa, kyare ka rabu da mutum. An karbo daga Abi Umama radiyallahu anhu annan nabiya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qala ya ce ana za'imun, na yi lamani, bi baitin, da gida, fi rabadil janna, an gane, ya ce a ainihin wato gefen aljanna, liman taraka mira'a, ga wanda ya bar musu, wa in kana muhiqqan, ko da yana da gaskiya. Allah ya ce in gaya muku ne muku lamana ta gida, za'imun lamana. Allah ne ya ce ya gaya mana, Annabi ya ce Allah ya lamunce wa gida, ya lamunce gida a cikin aljanna, liman taraka mira'a, ga wanda ya bar musu, wa in kana muhiqqan, koda yana da gaskiya akan musun nasa. An ja ka ja, ya ja ya ja, ya ƙyale shi kawai. Ai na fi ka gaskiya, shi kenan, rabu da shi kawai. To dan Allah, wannan fa ga kowa ake nufi. Baiwa Allah, ya ga mai gidanki yayi magana, kika ce a ranka dai ga kaza kaza ne, ce a shikenan, ki bashi, kace ranka dai na bari, ina yadda da kai, shikenan an zauna lafiya. Ma kada ya zama kullum ai ta koma musu da kun zauna ai ta musu. Sai yasa idan aka ce yau yana yin ainihin Kwankwasiya, ke kuma kina ainihin Gandujiya, ki bar Gandujiya ki koma Kwankwasiya, kin ji? Shi ya fi alheri gare ki. Fanzuri, ki nazari, ayyatu azzawjatul karimatu, ya ke wannan baiwar Allah mai kima da martaba a wajen Allah, kaifa ja'ala rasulullah, yadda Annabi ya sanya tarkal jidali, barin jayayya da musu, sababan, sababi ne, lil fawzi bi baitin, na samun rabauta da gida, fil jannatin, a gidan aljanna. Wa hadha dalilun, wannan yana nuna mana dalili kenan, alami ala izami khatarihi, akan girman hadarin musu, wa fasadi aqibatihi, da lalacewar ƙarshen musu. Lalle ƙarshen musu, malam, yana da banna, yana jawo banna. Allah, duk inda kake musu, ko da ɗan uwanka ne ko da wani abokinka ne, in dai kuna musu sai kun rabu. In dai za ku rinka musu, yana haifar da gaba da kiyayya. To fa idza kana tarkul mira'i, yayin da ya zamo barin musu ma'al ghuraba'in, tare da baki wasu can bare, aka ce sababan, sababi ne, lidkhulil jannati, na shiga aljanna, fatarkuhu, ashe barin musu, ma zauji, tare da mai gidanki, a azamu ajaran, shi fi girman lada, domin mai gidanki shi ba bare ba ne. Aka ce da bare ma waɗansu an ana musu a bari, su ne wanda zaki ce in kun yi kaca kaca ma an rabu, ba za a ƙara haɗuwa da juna ba wani har abada. To ashe aka ce kada a yi musu, ki ƙyale su, ya kuma mai gidanki? Shi ya fi girman lada. Wa ajmalu atharan, shi ya fi ainihin tasiri mai kyau, don yana ba da tasiri barin musu. Izi, domin fihi, a cikin barin musu, siyanaton, akwai kiyayewa, lil hayatin zaujiya, ga rayuwar zaujiya, rayuwar auren ku ce ake so ta kiyayu, minan niza'in, daga rigima. Wa ziyadatun, lalle akwai ƙari kuma barin musu, fil mawaddati, wajen ƙauna, wal wifaqi, da zaunawa lafiya da samun haɗin kai. In dai aka bar musu za a samu haɗin kai. Wa jalabun lirdallahi ta'ala, akwai kuma jawo yardar Allah, tunda an bi umarnin Allah. Duk wanda ya bi umarnin Allah, ya bi umarnin Annabi, an gane ai, zai jawo wa kansa yardar Allah. Walami, ki sani ya ke yar uwa, anna kasratul jidali, yawan jayayya da musu, qad tajurru, takan jawo, fi ba'd al ahyani, a wasu lokuta, ila mafasida, takan jawo banna, azimatin, babba, takan jawo banna masu girma, tasulu ila talaqi, takan bayi zuwa saki. Kullun sai kin rigima da shi, ke kullun sai kun yi rigima, to akwai alama na rashin ƙauna. To ƙarshe me zai jawo? Ya ce kai da Allah na rabu da ke, wallahi sakin ta zai. Fatakhsuru mar'atu zawjaha, a nan sai kaga ya mata tayi asaran mai gidanta, li'ajali kalimatin, an gane, wa baitaha, ta yi asarar gidanta, li'ajali kalimatin, saboda kurin kalma ɗaya da ta faɗa, au israrin, ko kuma saboda kafewa da ta yi, ala ra'ayin, akan wani ra'ayi. Ita ta kafe dole wai ita yar Kwankwasiya ce ko yar Gandujiya ce, kuma ya ce ki daina, ba ra'ayi ba ne, ki daina, ki daina mana, addini ne. Fihi ni, a daidai lokacin da annaha law taghafalat, da a ce ta kau da fuska, wa rabihat mawaddatahu, za ta ci riba soyayyarsa ne, lahu fi aha baituha, da gidanta ya tsaru, wa sa'adatuha, da ta ci gaba da samun walwala da jin daɗi. Da ta yi haƙuri, kin haƙura da ra'ayin nasa din, kin bi ra'ayin nasa, kin share, wallahi sai ki ga baki asarar gidanki ba, Baki asarar soyayyar mai gidanki ba, baki asarar ainihin walwala da jin daɗi na yau da gobe ba. Malai ce fa ana Abdullahi bin Amrin, an garwa daga Abdullahi dan Amr bin al-Asi radiyallahu anhuma, ya ce anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce inna min khiyarikum, yana daga zababbunku, yana daga cikin fiyayyunku. Nan fa ana nufin maza da mata. Ahsanukum akhlaqan, wanda suka fi ku kyawawan halaye. Inna min khiyarikum, ku kalli karatun, namiji da mace, cewa aka yi suna daga cikin zababbunku, zababbunku waɗanda suka fi ku daraja a cikin ku, ahsanukum akhlaqan, wanda suka fi ku kyawawan halaye. Nan ana nufin namiji ko mace duk ɗaya ne mala. Duk matar da ta fi kyawawan halaye, an gane, to ta fi kowa daraja daga cikin mutanen da suke zaune da ita inda take zaune. Duk namijin da ya fi kyawawan halaye ya fi duk mutanen da suke wajen ɗaukaka da daraja. Kyawawan halaye ku daga cikin kyawawan halaye ba wa musu. Duk mai musu bayi da kyawawan halaye. Ballan tana ce za ki ringa musu da mai gidanki wanda ya fi kusa da ke, wanda ta nan kike samun kwanciyar hankali da zaman lafiya. An gane, ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce, sai sa ya kawo wannan hadisin. Malam ya ce fa hazal hadisi, wannan hadisi asalun azimun, asali ne babba fi babil akhlaqi, kun ji ba, a babin halaye. Yubayyinu, yana bayyana mana anna khiyaran nasi, cewa zababbun mutane, hum ahlul hilmi, su ne mabota haƙuri, wallini da tausasawa, warrifiki da jin kai, la ahlal lajaji, ba gaddamammu ba, wal hisamin da rigima. A ce ke kullum abin da kika kafe akan ra'ayinki kin kafe, wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Shine abin da ake nufi kenan. Min khiyarikum, zababbun ku, ahsanukum akhlaqan, kyawawan halaye shine zaka samu mutum da tausayi da jin kai da haƙuri. An gane, duk mai kyakkyawan halaye yana da wannan. Amma mutumin da ya zamo kafaffe, shi abin da ya kafe a kai ayi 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 a ɗaga shi daga kai ba zai ɗagu ba, wannan alamar bai da kyawawan halaye. Aure ka kiyaye, a kiyaye kafewa. An gane ko, wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Wa zawjatul mu'minatu, malam ya ce mace mumina, iniltazamat, idan ta lazamtu, bi husnul khuluqi ma zawjiha, ta lazamci kyawawan halaye tare da mai gidanta, to kanat inda Allah, lalle za ta zama a wajen Allah min khiyarin nisa'i, tana daga cikin fiyayyin mata ɗaukaka da daraja a wajen Allah. Wa rabihat qalba zawjiha, za ta ribace, an gane, zuciyar mai gidanta. Wa hafizat baitaha, za ta kiyaye gidanta min tanafuri, daga gaba, wa shiqaqi, da rigima. Shikenan, gidanki ba ke ba gaba, ba ke ba rigima. To ina ganin mu dan tsaya anan, na kamar abin yana dan nisa, an gane, yana dan yawa karatun. Allah ya kaddara mana ko mu karasa. Kana ganin baka da matsala? To mu karasa din. Kuma ina ganin ba matsala bai ga yawa ba a karatun aiko. To bari mu karasa, idan ba mu kai fasalin ba sai mun gama da shafin nan gaba ɗaya za mu kai ainihin wato mabahasin. Wala tansa ko wala tansi, karki manta fa, karki manta yake ruwa, anna taghafula, daman kau da fuska, an zallatin, daga tuba-tubai, min shiyamil azkiya'i, yana daga halaye na masu kaifin ƙwaƙwalwa, na masu hankali. Yana daga ɗabi'o'i na masu hankali kau da fuska. Wannan ga kowa, ɗa namiji ma ga ya mace. Kada ki zama komai sai kin ƙorafi. Yanzu ya dawo maganar komai ki ce ke ba za ki kawo da fuska ba akan wani haƙƙi naki ko akan wani abu da ya yi miki na laifi. Kai ma ka ce ba za ka kawo da fuska ba akan duk abin da ta yi ma, sai ka jangwale ta, sai ka ce kin mun kaza ba, kai ba ka da haƙuri. To malam, kau da fuska tun tale-tale malamai sun faɗa, sun ce ɗabi'o'i ne na masu kaifin ƙwaƙwalwa da tunani. Duk abin da aka yi malam, kawai kai kamar baka gani ba, ka kau da fuska, ka yi haƙuri. Wa min ahassi sifatil muhafizina, kuma suna daga cikin keɓantattu. Ita kau da fuska tana daga cikin keɓantacciyar siffofin masu kulawa alal wuddi, akan soyayya. Duk mutanen da suke son soyayya su ta ɗore, suna ƙoƙarin kiyaye soyayyarsu, ɗa namiji ko ya mace, to za su ringa kau da fuska akan laifin masoyi. Duk kuskuren da masoyi ya ma, matuƙar baka kau da fuska a kai, to gaskiya soyayya ba ta ɗore ba. Ana buƙatar maza da matan anan, an gane, shine alhafizina, ba ya ce almuhafizina ba. Kana buƙatar soyayyarka da matarka ta ɗore, kina buƙatar soyayyarki da ƙaunarki da mijinki ta ɗore, to ki lazamci siffar at-taghaful. Ma ma'anar taghaful? Kau da fuska.
Faman aradat dawama mahabbatiha, gashi nan zai ƙara fasa miki karatun. Duk matar da take son soyayyar mijinta ta tabbata, faltaj'al hilmaha, ta sanya haƙurinta, ausa shine mafi faɗi, min khata'i zawjiha, daga kuskuren mai gidanta. Ta zamo mai wadataccen ƙirji, kullum ta zamo mai haƙuri ce da juriya akan kurakuran mai gidanta. In ba ka ba, wallahi za su rabu. Wal taj'al sabaraha, ta sanya haƙurinta da juriyarta, sitiran, shine sitira, an gane, yaƙi baitaha, da zai tsare gidanta, minal inhiyari, daga rugurgujewa. Wallahi da dama gidajen aure yana tabbata ne sakamakon haƙurin ɗaya daga cikinsu. Ko dai shi ya yi haƙuri ya jure duk kurakuranta yana kau da fuska, ko ita ta jure ta yi haƙuri duk kurakuransa tana kau da fuska, wallahi shine wannan gida zai zauna. Amma in ba haka ba, jama'a ku sani, wallahi nan da nan zai rushe. Kuma ko kin tafi kin wani auren, in dai ba za ki haƙurin ba, zai rushe. Kai ma kuma hakan. Wa ana Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, annan nabiyya ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce alkalmatu tayyibatu, daddadar magana, sadaqatu, ladan sadaka Allah zai baka, ladan sadaka Allah zai baki. Ke kenan ki zama kullun tsakaninki da mai gidanki mala, kullun tsakaninki da mai gidanki daddadar magana, kullun tsakaninki da matarka daddadar magana. Fanzuri, ki kalla mana yake baiwar Allah, kai fa ja'alan nabiyyu, yadda Annabi ya sanya alkalimatu tayyibata, kalma daddada, ibadatun, yadda Annabi ya sanya ta ibadatan, ibada, wa qurbatan, kusanci ne ga Allah, domin ya ce sadaqatun. Ba an mai da daddadan kalmar nan kuma daddada ga kowa fa, an mai da daddadan zance ga kowa ma. Annabi ya ce ibada ne, ya ce Allah zai baki ladan sadaka. Fahiya tas'adul qulubu, ita kuma daddadar magana tana sa zuciya walwala, tana sa zukata walwala. Wa tuzilul wahshata, tana tafiyar da ainihin gaba da rashin jin daɗi a rayuwa. Wa tudfi'u naral ghadabi, ita me ita daddadar magana tana kashe, an gane, wato wutar fushi. Wa tazra'ul hubba wal mawaddata, tana shuka so da ƙauna a cikin zuciya. Duk mutumin da zai zama zancensa daddada ne, to zai rinka dasa. Duk matar da za ta zama magana ta daddada ce, za ta rinka shuka ƙauna da soyayya a zuciyar mai gidanta. Amma ga ce ita kurin munanan kalmomi, bakar magana, kalmomi masu kaushi tsakaninta da mai gidanta, a za ta rinka dasa gaba ne, za ta rinka dasa ƙiyayya ce a cikin zuciyar mai gidanta. Wazzaujatul aqilatu, ya ce mace mai hankali, ta'lamu, ita ta san, annal kalimatar raqiqata allayyinata, zance mai laushi mai daɗi. Jama'a, kai hasali ma ya kumata sai sa Allah ya muku murya mai laushi, yawa maza murya mai kauri, saboda su suna zuwa yaƙi, za su ainihin wato dakawa kafiri tsawa. Ke kuwa an miki murya mai laushi saboda ƙaramin yaron ki in ya ji magana ki ba zai tsala ihu ya kuka ba. Mai gidanki idan kika yi lallausar magana, an gane, zai samu nutsuwa, zai ji daɗi. Ke ya mace ba san ki ma da murya ƙaƙatuwa ba. Shine ya ce kin ga daddadar magana mai laushi tasluhu, wallahi tana gyara ma la yasluhu kasratul jidali, abin da yawan musu baya gyara shi. Ke kin ɗauka kullun yawan musu ne zai sa mijin ke gyaru ko ya daina abin da yake? Daddadar magana, ko ya faɗa miki mummunar kalma, ke ya ma daddadar magana, ita za ta gyara abin da ainihin jayayya da musu, yawan musu bai gyara ba. Wa tuqarribul quluba, daddadar magana, lallausar magana tana kusanto da zuciya, akasara, mafi yawa, min dulin niqashi wal itabi, fiye da rinka tattauna mas'ala. An gane, ki tabadar aibi, ke ne korafi, fiye da yawan korafi da yawan tattauna matsalar. Ana son abin kin faɗa so dai kake ƙara maimaita shi. Yawan maimaita shi ma yana haifar da ciwon zuciya, zuciya ke tattara da tana zafi. Fal kalmatul haniyatu, malam ya ce kalma mai daɗi, kalma mai sauƙi ta soyayya, miftahul qulubi, da take buɗe zukata, wa sirru dawamil ulfati, shine sirrin dawamar soyayya da ƙauna, fil biyuti, a gidajen aure. Amma jidalu, ya ce amma kaga musu, kin ga musu, faqad yuksibul mar'ata, kai yakan haifar da mace kalimatan, wata kalma, lakinnahu qad yufiqiduha zawjan. To fa wannan kalmar da ta faɗa To yakan rasa mata da mai gidan har abada, ita da mai gidanta wallahi. Saboda garin wannan musun, garin jayayyan nan, ta faɗa mara wata bakar magana da ta zauna a zuciyarsa, za ta zama da ita yake kwana, da ita yake tashi, sai ya zama shine sababin rabuwa. Wala aqilatu, mace mai hankali, man tu'thiru wudda, ita ce take fifita ƙauna, wasakinatan, da nutsuwa, alal intisari li ra'ayin, akan ita lallahe ta samu nasara akan ra'ayinta. Kada yajirru ila al-furqa, wanda wannan ra'ayin nata ta samu nasara akai kuma zai iya bayuwa zuwa rabuwa. Ta kafe akan ra'ayinta ita, wallahi ba za a canza ni ba. Ta kafe, kuma wannan kafewa akan ra'ayin nata ya jaza mata me? Ya jaza mata rabuwa. Kaga ba ta da hankali. Mai hankali me take yi? Ta haƙura da wancan ra'ayin nata, ta zama ba ta yi nasara a kai ba. An gane? Dan me? Dan ta zaɓi soyayya da ƙauna, dawwamammiyar soyayya da ƙauna a gidanta. Ayyatu azzaujati, ya ke mata aure, ilami, ki sani, anna kasaratal jadali, yawan jayayya da musu, sababin lishiqa'i, sababi ne na rigima, shi yake haifar da rigima. Wan niza'u da'imu, kin ga rigima titir kullun a gidanki rigima, to yudfi'ul mawaddata, shi yake kashe kiyayya, shi yake kashe ƙauna kai. An gane? Jayayya da rigima, dawwamammiyar rigima a gidanki, kullun ke rigima, yana kashe ƙauna. Ana Abi Umamata, an karbo daga Abi Umama radiyallahu anhu kale ya ce kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma dalla qaumun, wasu mutane ba su tabbata ba, ba da hudan, bayan shari'a, kanu alaihi, da suke kanta, illa utul jadala, sai an ba su musu. Idan suka hau kan musu, to za su bata kuwa. Duk mutanen da suke kan shirya amma kuma suka zo suka kirkiro wa kansu musu, to Annabi ya ce illa me? Illa sun bata, face sun bata. Mutane ba za su taɓata ba bayan shirya, to sai idan sun zo ta babun jayayya da musu. Gashi nan kuwa yanzu inda za ga kullum banda jayayya ba abin da ake yi, ga an bar bata, an bar shirya, an kama bata. Dallala hadisu, hadisin nan yana mana nuni annal jadala, ashe jayayya, min alamatil inhiraf, yana daga alamar kaucewa daga tafarki madaidaici. Fa iza dakhala baita, idan aka ce jayayya ta shiga gida, sara sababan, wannan jayayyar za ta zama sababi linufur zauji, na ainihin wato gujewar mai gida, wa hurubus sakina, da kuma gujewar samun nutsuwa a wannan gidan. Duk inda aka ce a gida an samu musu, kullum ke musu zaki ringa yi da shi, mijinki zai guje ki. Fazaujatul hakima, mace mai hikima, tajtanibul jidala, tana nisantar jayayya. Wata khatarul kalimatu tayyiba, tana zabar kalma mai daɗi, ba kalma mummuna ba wacce za ta ringa nuna alamun musu. Wata ja'alu baita, duk mace mai hikima za ta rinka mai da gidanta rahatan wahata sukunin, farfajiya shine waha. An gane? Za ta mai da gidanta wahata sukunin, farfajiya ce ta nutsuwa, la sahata hisamin, ba ainihin fili ne na rigima ba, ba filin ƙwallo ba ne. Za ta mai da gidanta fili na nutsuwa, ba fili na rigima ba, ba fili na damba ba, ba wajen titirtitir da rigima da gaba ba. Allah ya datar da mu. Sai a nan muka haɗa wannan fasali. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ɗaukar abin da muka ji da abin da ainihin muka karanta. Allah ya sa mana ihlasi. Sai mu tashi fa ainihin mabasi na uku idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Ayyo, mun gama ko? Ko sai sati mai zuwa ko? To madalla. To hakan Allah ya sa masa albarka. Abin da muka karanta, Allah ka sa ya amfanar da mu duniya.